Babban gari ne da ke arewa maso kudancin Ethiopia. Bugu da ƙari kuma shi ne babban birnin yankin Amhara. Bahar Dar na ɗaya daga cikin garuruwa da masu yawon buɗe ido ke tururuwar zuwa fiye da kowane gari a Ethiopia. Haka zalika, yana da wurare daban-daban masu ban sha'awa, musamman tafkin Lake Tana da Blue Nile da ya zagaye duniya. Garin ya yi suna wurin kyawawan tsirrai masu ban sha'awa da bishiyoyin dabino da kwakwar manja. A shekara ta 2002 ya samu lambar girmamawa daga ƙungiyar UNESCO a matsayin garin da ya fi zaman lafiya da yaƙi da kwararowar 'yanci rani. A ƙarni na 16 ko 17, Sarki Pedro Paez ya jaddada bunƙasa garin Bahar Dar ta hanyar gina gidajen bene na farko a yankin. Haka zalika, a ƙarni na 19, Bahar Dar ya kasance wani sansani na sojojin Sarki Tewodros wurin shiri da tunkarar abokan gaba. Bahar Dar ya kasance birni na 'yan ƙwalisa da kyakkyawan yanayin zama da shaƙatawa wurin samun abubuwan more rayuwa kamar gidajen rawa da kaɗe-kaɗe da wuraren hutawa masu annuri na zamani. Tafkin Lake Tana da tsibirin da ke tsakiyarsa ya bani sha'awa da abokan tafiyata, musamman idan aka yi duba da irin al'ummar da ke zaune a tsibirin. Samari da 'yan mata da ke tsibirin ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin samarwa kansu ƙananan sana'o'in da za su riƙe kansu da su, irin kayan sassaƙe-sassaƙe da ƙere-ƙere, har ma da abubuwan da ke nuni da tarihinsu a zahirance. Mun samu yanayi mai daɗi duba da cewa yanayin sanyi ba shi da wani tasiri a garin Bahar Dar. Wannan ya ba mu dama mun sakata mun wala tare da ciye-ciye na alfarma da ke kewaye da mu a masaukinmu na Blue Nile Hotel. Bisa ƙididdigar mutane da aka yi a shekara ta 2007, Bahar Dar na da yawan mutane kimanin 221,991, wanda ya kama yawan maza 108,456 da kuma yawan mata 113,535. Manyan ƙabilunsu sun haɗa da Amharic, wanda ke da kaso mafi girma, sai Tigriyan da ƙabilar Oromo. Addini mafi girma shine Ethiopia Orthodox Christian, wato Kiristoci masu tsaurin ra'ayi, sannan Musulmai ke biye da su. Yanayin zafi, tafkin Lake Tana da na Blue Nile ke kewaye da garin Bahar Dar. Suna zaman lafiya da taimakon juna tsakaninsu, musamman wurin karɓar baƙin da ke shigowa. Haka ziyarar tamu ta kasance a birnin Addis Ababa da kewayenta. A rana ta ƙarshe, kafin mu tattara namu ya namu mu dawo gida Kano, sai da jagoran tafiyar mu Asafa ya kama gidan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe mai suna Chocho. A nan muka ba wa idonmu abinci da kallon rawa iri daban-daban daga wurin 'yan mata da samarin Ethiopia. Mu ma kanmu Hausawa ba a bar mu a baya ba wurin taka irin namu rawar don nuna jin daɗinmu da kuma nishaɗi.